'Yar Arka kashi na 7. Aka kira Mama ya tsinke. Aka kiran Mama ya tsinke, amma Afra gaba ɗaya ta ƙi ɗauka. Domin gaba ɗaya jinta take kaman Mama na kallonta. Lalle ta yaudari kanta. Ta ɓata tarbiyyar da mama ta mata. Maganar Aisha ne yake katse mata tunani, inda take faɗin, "Afra, hannun ne ke damunki haka kika yi ta kuka?" Afra bata kula ba, aka bata ma amsa ba. Sai juya baya da ta yi ta ci gaba da kukanta. Ganin hakan ya sa Aisha zama kusa da ita tana faɗin, "Kai Afra, ba iya ciwo ba. Haƙuri zaki, in sha Allah zai daina, kin ji?" Afra da idonta ya jajur, ga kanta da ke faman mata ciwo kamar zai fashe. Uwa uba hannunta da ke faman mata zafi duk ya ishe ta. Ta waigo ta kalli Aisha tare da faɗin, "Aisha, na cuci kaina. Aisha, ban rasa kome ba daidai gwargwado. Mahaifiyata tana min komai. Ki duba ki gani, komai nake so ina samu. Duk iyayena talakawa ne amma suna ƙoƙari a kaina. Amma gaba ɗaya zuciyata ta ingiza ni faɗa ƙazamin hanya. Wallahi na cuci rayuwata." Aisha ta katse Afra ta faɗin, "Ya isa haka. Afra, na fahimce ki kuma na gane. Kar ki manta yanzu rayuwa ta canza. Duniya sai ka ba da za a baka. Kuma ai ba kome kike so iyayenki ne baki ba. Sau nawa kike ma kanki abu ba kya faɗa min? Sannan idan kin ce kin cuci kanki za ki daina wannan rayuwar, kar ki manta budurcinki kin rasa har abada. Ko kina tunanin zai dawo ne? Ba zai taɓa dawowa ba. In ma kina tunanin haka, in za ki saki alkubus ki ba da a ci kawai, ki samu kuɗi na ban mamaki. Ki duba yau nawa kika samu. Haba Afra, me yasa kike bari kike irin wannan tunanin ne haka?" Afra ido ta lumshe gaba ɗaya, kanta ya kulle, inda zuciyarta take faɗa mata maganan Aisha gaskiya ne. Don haka ta tsagaita da kukan tare da goge hawayen fuskanta. Tunani ta fara yi abun da ya faru jiya. Tun da take harƙalla da maza ba ta taɓa jin daɗin kowane namiji ba sai a kan David, wanda ya iya sarrafa mace. Sannan zarmalunta kaɗai ya isa, ya ishe ta ta ƙoshi. Haba, uwa uba gashi ya iya ririta mace. Sai dai yanda ta lura yana da naci, yana son harƙalla sosai. Ita kuma Afra ba ta cika son takura ba ko kaɗan. Lokaci ɗaya ta lumshe ido tana ƙoƙarin kawar da tunani gaba ɗaya. Tashi ta yi tare da nufan toilet ta wanke fuskanta. Inda ta fito, Aisha tana zaune tana waya. Inda take faɗin, "Ni fa wallahi ba zuwa ba ne matsalan. Ban so in zo kana ba ni ƙaramin kuɗi ba. Kuma ka san na faɗa maka kayan abinci na ya ƙare." Ban san me yake ce mata ba. Na dai ji ta yi shiru alamun tana sauraron shi. Daga ƙarshe ta ce, "Ok, zan zo. Amma sai anjima, yanzu zan yi aiki ne." Tana faɗin haka ta kwashe wayar tare da faɗin, "Ɗan iska. In je kana ba ni wani 10,000, ko uban me zai min oho." Afra dai bata ce kome ba. Sai wajen kayanta da ta nufa ta ɗauko wata doguwar riga, inda ta cire ɗayan kayanta babu kome kunya tana ƙoƙarin saka rigan. Aisha ta zo ta taimaka mata ganin yadda take ta kasa ɗaga hannu sosai. Aisha ta ce, "Kai, hannun nan fa ya kwafsa. No zuwa kulob yanzu." Afra da muryanta ya dashe saboda kuka ta ce, "Ke dai bari, ai ko hannun bai karye ba ai. Ban ƙara zuwa kulob cikin wannan satin." A ta ɓangaren AS kuma, Kamal zama ya tare da jin wani irin zufa. Kar dai a ce da gaske AS yake. Kar dai a ce takardar ce ta ɓaci. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke tare da faɗin, "Na san ba ma akan takardun yake magana ba. Na tabbata ya fi ni son mu koma America." Lokaci ɗaya ya saki murmushi tare da tashi, bai jira AS ɗin ba ya fita ya bar gidan.
Shi kam AS ko da ya shiga cikin kaya ya sa tare da faɗawa gadon ɗakin ya kwanta, kanshi na kallon saman ɗakin. Kafan shi na ƙasa amma jikinsa na kan gadon. Ido lumshe yana mai jin haushin ɓata takardar da wannan yarinyar ta yi. Lallai he has to punish her. Ya kamata ya mata abun da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Karan wayan shi ne ya katse shi tare da buɗe sexy eyes ɗin shi lokacin da ɗaya kuma ya saki tsaki tare da kai hannun shi ya ɗauko wayar da ke kan bedside table. Ganin number yayi kaman kar ya ɗauka. Kuma ya tuna ne kuma oho, ya ɗauki wayan tare da sawa a kunnen shi. Jin ya ɗauka ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Har yana jiyo ƙaran sauke ajiyar zuciyar nata, sai dai bai yi magana ba. Daga duka alama ita yake jira ta yi magana. Ta ce, "Barka da wannan lokaci. Yau ni Dija na taki sa'a ka ɗauki wayana. Bugu ɗaya wallahi yau." Katse ta yi tare da faɗin, "Wa ke magana?" A hankali ta ce, "Sunana Dija, wacce muka haɗu a supermarket." Katse ta yi tare da faɗin, "Ok, kina ina?" Wani irin daɗi ta ji domin jin tambayan da ya mata. Don haka da sauri ta ba shi amsa da ina Abuja yanzu. Ya ce, "Ok, when you are in Kaduna call me," tare da kashe wayar. Wani irin ihu ta sake tare da kallon Sadi, wacce ta game wayarta ta duka tare da faɗin, "Kin san da wa nake waya? Kin san da wa nake waya?" Sadi ta ce, "Sai kin faɗa." Dija ta ce, "Ni da wannan guy ɗin nan da muka haɗu a supermarket. Har da tambaya ta wai ina ina. Na ce ina Abuja. Shi ne ce idan na zo Kaduna in kira shi. Wayyo daɗi. Yau kaman zai kashe ni." Sadi ta ce, "Amma kam na taya ki murna. Kin ga tun da yanzu kin samu dama, sai ki amfani da damar ki wajen ganin kin mallaki guy ɗin. Tun da na ga kin faɗa da yawa." Dija ta ce, "Ai ba sai kin faɗa ba. Guy ɗin ya haɗu iya haɗuwa ga bugun Abuja." Dariya suka saki irin na 'yan bariki. Lokaci ɗaya aka fara musu knocking. Suka buɗe ƙofar. Wani mutum ya shigo, daga ganin shi ka san babban mutum ne. Kuma duka da alamu wajen shi suka zo ya ba su masauki. Domin tun da ya shigo suka duka suka tashi inda suka rungume shi. Sadi na taɓa mai ɗan kamfai zuwa baya. Kai, shin kam dariya yake yana faɗin, "Ah, daga shigowa na za ku fara sosai ni?" Yana magana tare da matso Dija zuwa gefen shi yana taɓa mata fuska. Dija ta ce, "To ai dole mu sosai ma, yau rabo ce ai. Ai mun daɗe ba mu haɗu ba. Za mu yi wajen shekara 2 fa ko?" Ya ce, "Kai, a'a ba zai kai ba." Sadi ta caɓe da faɗin, "Ai ina tunanin zai fi ma." Dariya yayi tare da janyo Sadi yana faɗin, "Ku zo ku ban kayan daɗi domin zarmaluna yau za ta ci iya iya cinta. Ina fatan kun shirya min komai." Suka ce, "Na'am, zo ka mana ka au. Menene? Hannun ne? Tell me." Duka tare ya jefo mata tambayar da ta kasa amsa mai. Sai nishi take saki sama sama. Shin kam idon shi na kanta ya kafe ta da shi yana kallon ta cikin damuwa tare da tausayawa. Lokaci ɗaya janyo ta jikinta tare da rungumo ta hankali ya taɓa mata baya yana faɗin, "I'm so sorry baby." Ɗan janta jikinta daga nashi ta yi tare da kallon shi tana wani cije baki cikin wani irin yanayi. Wanda hakan da take yana ƙara rurura wutar buƙatar David a kanta da kwaɗayin buƙatar David a kanta. Sosai yake jin ta har cikin ranshi da zuciyar shi. Lallai ya tabbatar ma kanshi yana son Afra, so kuma wanda ba zai so a ce sun rabu da ita ba. A'a, domin fara jin abubuwa da dama kan mace. Idon shi na kanta ya ce, "Ko mu je hospital ne?" Kai ta girgiza mai tare da faɗin, "A'a, na ji ya rage zafin." Cikin tausayi yake mata sannu tare da faɗin, "Nan da kwana kaɗan za ki koma ki ga doctor ɗin da ya ɗaura miki hannun kamar yadda ya ce, right?" Kai ta ɗaga mai alamar A. Hannunta ɗayan ya riƙe yana ɗan janta, yana ɗan jan yatsunta. Gaba ɗaya jikinta ya mutu domin wani irin mugun shawarci shawarci take ji sosai.
Amma ta ƙudurta a ranta ba za ta bari wani abu ya kuma shiga tsakaninsu ba. Tana ƙoƙarin ta cire shi a cikin rayuwarta gaba ɗaya. Duka a yanzu wannan abun ya faɗo mata, domin zuciyarta na ƙera mata cewa wannan fa bai kamata da ke Afra ba, domin addininku ba ɗaya ba. Gwara ko da iskanci za ki yi, ki yi da wanda kuke addini ɗaya, ba wanda addini ya sha bambam ba. Matse hannunta ya yi ya sa ta ɗago da sauri, inda idonta ya sauka cikin ƙwayar idon David ɗin, inda suke ta kallon juna cikin ido. Aƙalla sun yi wajen minti 3 suna kallon juna, kowa da abun da yake gani cikin idon ɗan uwan shi. Nashi tabbas abubuwa da dama masu sarƙe zuciya yana ta kaiwa da kawowa cikin zukatansu. Shi ne ya hura mata iska inda ta yi firgit, wani irin saɗaɗɗen murmushi ya sakar mata, wanda gaba ɗaya ta ji jikinta ya mutu sosai. A hankali sa hannun shi a kan ɗan leɓenta inda ya taɓa mata. A'a, nan da nan yarinyar nan ta ɗanɗana mai ko ina sigan jikinta yana wani karkar-karkar haka. Tabbas in dai ta ci gaba da zama da shi a nan, komai zai iya faruwa. Ya kamata ta tafi ta bar shi. In katse mata tunani yayi da kiran sunanta da Afra. Ɗago da kanta ta yi ta kalle shi. Magana ya fara mata kaman mai raɗa suna. A'a, za ki aure ni? Ba ta san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Domin kalman "za ki aure ni" ba ƙaramin ba ta dariya ya yi ba. Tabbas David ya sha wani abu. Ita ce za ta auri arne wanda ba musulmi ba? Lalle ai ko addini bai haramta hakan ba. To ita ba ta tunanin za ta iya auren arne tabɗi. Tunda ta fara dariya, idon shi ke kanta. Gaba ɗaya wani irin sonta da muguwar kwaɗayinta ke ƙara shigan shi sosai. Hannu ɗaya ya kamo maran, ya kamo mara ciwon wanda ya sa ta nutsu ta daina dariyan. Inda ya fara magana kamar haka. Afra, I'm serious. Da gaske ina so mu yi aure, ba wasa nake miki ba. Ki bani dama, I will make you happy. I promise in dai na aure ki. Afra idon tana kan shi tana sauraron shi. Har ya gama inda ta fara magana kamar haka. David, kana tunanin tsakaninmu akwai aure ne?